Shi yasa ya ce wa zalika bi an yudayyiqa alaihim, a kuntata musu, fayaslimu, sai su musulunta, fayanju minan nar, sai su tsira daga wutan jahannam. To kenan ashe idan wannan kuntatawar ba za ta yiwu ba, ko in yin hakan ba zai kuntata musu har sai kai ga su musulunta ba, kaga ba amfanin yi kenan. Jama'a, muna fahimta aiko? Yawo. وعن انس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا سلم عليكم أهل الكتاب فقولوا وعليكم. Anas, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Iza sallama alaikum Ahlul kitabi", idan Ahlul kitabi, Yahudi da Nasara, suka muku sallama, faqulu, ku ce, wa alaikum, ko kuma haka. Wannan wa alaikum din, in ya ce assalamu alaikum, me ma'anar assalamu alaikum? Amincin Allah tabbata gare ku. Sai ka ce wa alaikum, kuma haka, ma'ana kuma amincin Allah tabbata gare ku. Kaga asalin abin kawai bambantawa ne tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, amma dai addu'an ɗaya ne, saboda ko da kafiri ne ai kana son shi ma ya musulunta ya shirya. Ai mun gane. Wannan hadisi Imam Bukhari ya fitar da shi a Fathul Bari, juz'i na 11, hadisi na 42. Muslim ya fitar da shi rakamin hadisi na 2163. Hadisin ya karantar da muhimmin abu ƙwaya ɗaya, shine irshadun ila raddi salami ala ahli kitabi wa zalika bil qawli wa alaikum, lima fi tahiyyatihim min azan lil muslimina fayuraddu alayhi. Hadisin ya koya mana cewa abin da za a mayar da ahli kitabi sallama da shi shine cewa alaikum, saboda su ahli kitabi suna yin wani irin sallama na cutar da musulmi. Wani lokaci in suka zo sai su ce assalamu alaikum. Su ce mene? Assalamu alaikum. Me ma'anan assalamu alaikum? Ba assalamu alaikum ba fa. A fisge haka kai kila ba za ka ji ba. Sai su ce assalamu alaikum, wato guba ya tabbata gare ku, Allah ya ciyar da ku guba, shegu duk ku mutu. Haka suke fata wa musulmi. To shi yasa aka ce ka ce muku wa alaikum, to kuma dai haka. In kun ce amince tabbata gare mu, kuma dai haka. In kun ce guba ne, kuma haka. In kuka ce bala'i ne, kuma haka. Gana ya kare. Jama'a, muna fahimta? Wa an Usama radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama marra ala majlisin fihi akhlaqun من المسلمين والمشركين عبدة الأوثان واليهود، فسلم عليهم النبي صلى الله عليه وسلم. متفق عليه. Usama, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce wata rana man annabin Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, marra ala majalisin fihi akhlaqun, ya wuce wani majalisi wanda mutane suke zazzaure a cagube, akwai musulmi, akwai mushrikai masu bautan gumaka, akwai yahudu ko masu bautan Ahlul kitabi kenan ko, waɗanda aka soke addinin su amma suka ƙiyarda da cewa an soke addinin nasu ko. Fasallama alaihimun nabi, sai annabin Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, sai ya musu sallama. Kaga ashe wannan ya nuna mana kenan cewa as-sunna iza marra bi majlisin fihi muslimun wa kafir. Sunna ita ce idan mutum ya wuce majalisi ya ga akwai musulmi akwai kafiri, an yusallima bi lafzi ta'amimi yaqsidu bihi al-muslim, ya sallama ya ce assalamu alaikum bi lafzi ta'amim, da lafazin da yake hada kowa da kowa, ko da ko yana nufin musulmi ne kadai. Jama'a, muna gane?
Sannan jawazu julusi ahlil Islami ma ahli shirki wa ahli kitabi bi sharti alla yakuna fil majlisi amrun muharramun aw ta'sirun ala dinihi wa khuluqihi. Hadisin ya gwada mana halal ne ashe mutum musulmi ya zauna a wata majalisa wanda cikinta akwai musulmi da mushriki da Ahlul kitabi, da sharaɗin in wannan zaman ba a yin wani abu na haram, Sannan kuma ba zai yi mummunan tasiri wa addini da ɗabi'ar musulmin ba. Amma muna gane, idan suna zaune a inda yawan zaman zai maka tasiri a ɗabi'unka a matsayinka na musulmi, to haramun ne ka zauna tare da su akan haka. Amma idan ba zai tasiri ba, to ya halatta. Sannan jawazu li'alil Islami al-julusa ma'a ghairihim min babi da'awatihim ila al-islam. Halaccin halattawa da aka yi na cewa musulmi za su zauna a cagube da wanda ba musulmi ba, an halatta shi ne a babin kiransu zuwa musulunci. Domin shi kira zuwa musulunci ba wai sai ka ce ƙala Allah ƙala Rasulullahi. A'a, ka zauna sai ka nuna ɗabi'a na musulunci tare da niyya a zuciyanka. Wannan kira ne zuwa ga musulunci. Domin mutane da yawa sun musulunta ba wai da wa'azin aya ko hadisi ba, a'a, da hali da ɗabi'a ko yasa suka musulunta. Babun malai ce ga sabon babi, istihbabu salami idza qama min al majlisi wa faraka julasa'ahu aw jalisahu. Babin da yake gwada cewa istihbabu salam, mustahabi ne a yi sallama idza qama min al majlisi, idan mutum ya tashi daga majalisa, wa faraka julasa'ahu, ya rabu da abokan zamansa zai je gida, au jalisahu, ko abokin zamansa zai tafi gida. Wa Nabi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama idza intaha ahadukum ila al-majlisi falyusallim, wa idza arada an yaquma falyusallim, falaysat al-ula bi ahaqqa min al-akhirah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cikin wannan hadisi na Abu Huraira yana cewa idan taha ahadukum ila al-majlis falyusallim, idan mutum ya kamo hanya tiryan tiryan ya zo majalisar da zai zauna, to yayi sallama wa mutane kafin ya zauna. Ko mutum ɗaya ka taso daga gida, za ka zo shagon wane, za ka zo wurin sana'an wane, za ka zo majalisan ku, ka samu mutum ɗaya, mutum biyu wanda za ku zauna a yi hira, sai ka musu sallama sai a zauna. Fa'iza arada an ya koma, idan yana son kuma ya tashi ya koma gida, shi ma sai ya sallama, ta ce to jama'a assalamu alaikum. Ina ba dan gane, ba wai kawai ya tafi haka kawai ba. Kuma walaisatul ula bi ahqqa min al akhirah, na farkon ba wai ya fi cancanta sama da na biyun ba ne, a'a, na farkon haka shari'ar take, na biyun ma haka shari'ar take. Kamar yadda haƙƙi ne ka yi sallama a na farko lokacin da ka zo, haƙƙi ne kuma in za ka tafi ka sake sallama a lokacin da za ka bar su. Wannan hadisi ne mai kyau wanda a Imam Turmuzi, a Imam Muslim ya fitar da shi, a Imam Abu Dawud da kuma Imam Turmuzi, wa qala hadisun hasan, ko ya ce hadisi ne mai kyau. Bayan nan hadisin, wata mana bayan hadisin ya zo a cikin sahihu menene a sunan Abu Dawuda da Tirmizi, ya zo a cikin sunan na Abu Dawuda da rakamin hadisi na 5208, sannan Imamu Tirmizi 2706, sannan kuma Imamu Ahmad ya fitar da shi a cikin Musnad ɗinsa juz'i na 2 a gurare guda uku, na ɗaya 230, da kuma hadisi na 287, da hadisi na 439. Hadisin ya karantar da mu abubuwa kamar haka.